Bismillahir Rahmanir Rahim. Mage. Kashi na 41. Idanuwanta ta ɗan buɗa masa sannan a hankali ta ce, har abin da ke ciki, tana nufin kowace gida ɗaya da shago ɗaya da abin da gidan da shagon suka ɗauka. Lalle ta kai duka. Murmushin nasarar da yayar Zinariya ke yi na sun ci fadar sai ya koma ciki. Ita baƙuwa ce amma ta san gidajen nan babu na wasan yaro, sannan ta san shopless. Ai Nadiya gaba ɗaya ta ji wani girma ya hau kanta, ita ina ruwanta da wani duka, sam bata san muhimmancin hakan ba. Ikon Allah take kallo dan ƙanƙanin lokaci ta zama hajiya, ƙawata kenan. Murmushi ya yi daga cikin rawaninsa, tabbas iyayensa sun gama magana, wato idan sauran sun bayar da kuɗin jari da sarƙar kwalliya, su sun bayar da muhalli da uwar jarin. Kansa ya ringa ɗan girgizawa a hankali, duk ita ɗin nan ce te suke tarawa ƙasa. Da sun san ko baki ɗaya garin nan za su bayar don ƙawatar martabarta, ita ɗin ta gama zubarwa da ba su yi wannan ƙoƙarin ba. Da sun san sun siyar wa kansu kunya ne kan kunya, da ba su yi irin wannan lamari ba. Sai da ya bushi iska yana ganin ta koma wajen Ami ta zauna. Fuskar Ami ta faɗaɗa da farin ciki da annashuwa, ya sauke ajiyar zuciya. Bayan sallamar nan, dama zai yi shiru ne duk su gama gabatar da kyautukarsu wa junansu. Idan sun gama kuma mahaifiyarsa za ta yi nasiha, sannan ta faɗi wacce za ta fara zuwa turaka, kamar yadda abin yake a tsare. Ami ce ta buɗe bakinta cikin sanyin murya da mulkin da ke cikin jinin jikinta, cike da aji da aiki da ilimi, ta shiga musu nasiha. Ƙwarai ta yi nuni da girman igiyar da karataya a kansu a yanzu. Sannan ta yi musu nasiha da su yi koyi da kishi tsaftatacce, domin kuwa kishi halal ne, amma idan har bai zarce ƙa'ida ba. Ta yi musu nuni kan kowacce ta girmama ta gaba da ita, su wanzar da zaman lafiya a zuciyar mijinsu. A hankali ta ɗago ta ce, a yau Najiba za ta fara tarewa bisa ƙa'ida, sannan Nadiya da ke amarya. A zabure ta ɗago dubanta da kanta da ke ƙasa, ita kanta a cikin hali take na damuwa. Tabbas ta lura idan ba da gaske ta yi ba, tana cikin tsakiyar tashin hankali ne da ake kira gaba kura baya damisa. Rabansu da wata magana ta shiga tsakaninsu tun a bakin titin nan, sai dai irin kallon su kan isar da saƙon zuciyarsa. A yau da ya ɗauko mata Nadiya a matsayin kishiya, sam ta ƙi aminta cewar soyayya suke yi, sai ta ɗora hakan a matsayin da saninsa. Wata hanya ce ta ya nuna mata cewar ita ba kowan kowa ba ce ba. Abin da take jin haushin kanta irin yadda abin ya mata ciwo. Ƙwarai abin ya dake ta har ma fiye da kishiyar da take zaune cikakkiya ƙosasshiya, fitinanniya wato Zinariya. Tabbas abin ya dake ta, sam bata taɓa kawowa kanta cewar za ta wayi gari ta ganta a irin wannan rayuwar ba. Yau ga ta ita Najiba zaune ga kuɗi ga mulki, amma sun kasa saka ta kwaso shoki, sai ma cikin tunani kala daban-daban. Shin tsoronsa nake? Shi ne tambayar da ta cika yi wa kanta. I, ina tsoronsa domin tamkar dodo haka yake a wajena. Ban san kamanninsa ba, ban san zuciyarsa ba, ban san laifina a gare sa ba. Idan dai ina kallonsa ne ba wani abu ba ne, sai son ganin wai kullum shi sai ya saka kwalli ne. Wani sa'in kuwa idan na ga ana ta magana shi bai yi ba, nakan kalle shi don na ga wai yana wajen kuwa. Faɗana da matarsa bai shafe sa ba. Ita da ke zagina da munanan kalamai fa, shin me na masa ne da ya saka ya fi tsanata da kowa a duniya? Ni nake da abubuwan da zan tsane ka har mutuwarka. Ka ɗoran karan tsana kana zargina. Sannan ka haye dukiyar marayu kana wasa da ita. An ce wai kasuwanci yake. Yaushe yake fita kasuwar? Kam Najiba. Kasuwa zai je ma? To sarkin wasan ƙarar yara ne fa. An ce an tayar da kai ai. Jin maganar bakin Ami ya saka ta jimƙe hannayen Zahra'u. Ita fa, za ta tare a ina? Ɗakin wa? Turaka? Sai ma kalmar turaka ta ɓace mata ɓat a bakinta. Tabbas aurenta aka fara ɗaura kafin a ɗaura na Nadiya. Sannan idan maganar wacce aka fara kawowa ne ita a gidan ta kwana. Sai dai sam ba za ta tare a turakar kowa ba. Idanuwansa a lumshe suke a lokacin da wannan magana ta fito daga bakin Ami. Rintse idanuwansa kawai ya ƙara yi, yana jin yadda yanzu ne zuciyarsa ta fara tafasa da abubuwan da ke faruwa. Akan me za a ce ga wacce za ta fara shiga ɗakinsa? Shi sam bai ajiye wannan a gurbin wacce za ta zo gare shi ba. Ba an ɗaura ba, su bar shi da zartar da yadda yake so aurensa ya tafi. Ami ta ƙara gyara zamanta tana hangen yadda Zinariya ta jinginar da kanta jikin kujerar da take zaune. Sosai take tausayin yarinyar, tana tausaya mata da irin kishin da ke damunta. Irin wannan kishi abin da ya dace ta samu wacce za ta rinƙa tausarta tana saka ta a hanya tana taro ta. Sai dai ga dukkan alamu mahaifiyarta wacce ta fi kusanci da ita Ba za ta taimaka mata ba. Sai yanzu ma ta fara ciki zafin reaction ɗinta na jin an ɗaura auren Zahra'u da mahaifinta. Tabbas uwar gijiyarta na ba da gudunmawa wajen ƙara tunzura zuciyarta. Fatanta ɗaya ne, irin zargin da ya shiga zuciyarta a kansu ya zama ƙarya. Idan har ya zama gaskiya, ita kan ba ta da abin da za ta iya yi sai zuba ido. Kisa, kisa fa. Allah ya ba ku zaman lafiya. A fili aka ringa amsawa kafin ta ba da damar ana iya tafiya. Tallafarta suka yi suka fara bi ta kwarido ɗin da zai kai ta falonta suka fara fita. Sai su Nadiya su ma suka yi ɓangarenta, sannan su Zahra'u suka kama ta suka fita da ita. Ita kuwa ɓangaren nata bata je ba, suka nufi ɓangaren Ammi da ita don su shirya ta a raka ta. Suna shiga ta zame ta zube a ƙasa a baki bakin shiga falon kafin ta saki kuka mai zafi mai cin rai. Wacce ta yi mamakin kaɗai kishiyar Zahra'u ce, domin ita bata san wannan launin kisar da ta gabatar ta danne abin da ya dake ta a cikin zuciyarta ba, wato wai Nadiya. Hannayenta take yarfewa a rikice ta ce, "Wai Nadiya, aminiyata, me na masa?" Da sauri su Ummu da ke jira suka yo kanta har rigirgen tambayar me ya samu Nadiyar suke. Najiba ta ƙara ɗago kanta ta ce, "Wallahi ba sa soyayya. Yaushe rabona da ita? Da sunan soyayya ni ce ta farkon da za ta fara haɗawa. Za ta fara faɗawa, domin ita rayuwar nan burge ta take yi. Na tabbata daga baya ya saka haka don kawai ya ƙara wulaƙanta ni." Da mamaki kishiyar Zahra'u ke kallon Najiba kamar me. Najib da ke zaune can yana game da wayar Ammi ya dakata tun da ta faɗi yana ta kallonta. Yanayinsa na nuni da hankalinsa a tashe ya ce, "Anti Najiba, za ki ɓata kwalliyarki fa." Zahra'u ta kalli kishiyarta ta sakar mata murmushi ta ce, "Anti, ki je ki huta, kin kwaso gajiya." Ita ma dacewar hakan ta gani, don haka ta sakar mata murmushi. Kafin a sanye ta ce, "Najiba, ki yi haƙuri kin ji, idan har ma hakan ne ki ɗauka hukuncin Allah ne kasancewarta matarsa. Ki yi haƙuri ki sanyaya zuciyarki, ki rage kishinta kin ji?" Tunda take maganar bata wani baiwa abin important ba, sai da ta ji kalmar kishi. Important queen. Ita za ta yi kishi don kawai ya yi aure? Kishi na menene? Auren su ake yi wa kishi. Mutumin da aka sani ake kishinsa, mutumin da ya gama kafa soyayyarsa shi ake kishi, ba wai haka kawai ba. Ita ba kishi take ba, sam ba kishi take ba. Tana jin haushin a mata kishiya da aminiyarta ne. Me na mata? Me ta yi? Me laifinta? Nadiya ba abokiyar gabarta ba ce, amma shi ne za a haɗa ta gaba da ita? Wani ihu ta ƙarƙare za ta saki, sai dai abin da ya ɗauke mata shi saukar 'yan yatsu biyar a fuskarta. A firgice ta ɗago don ganin waye ya mata wannan hukunci a saman fuskar da ta gama shan gyare-gyare. To me ma ta yi na marin? Sama-sama ta ji muryar kamar ba tata ba, tana faɗin, "Za ki min shiru ko sai na ɓaɓɓalla miki ƙafa a nan? Shirme, shirman banza. Maza miƙe ku sake ta, maza ku miƙe. Miƙewa zaki ki fice a kimtsa ki, ki je ne ɓangaren sa idan ya so dan Allah a kawo ki gunduwa gunduwa Najiba Mutallab. Yarinya an wani shagwaɓa ki kina iskanci, ke kin san wanda kika buɗe baki kika yi magana sama sama a gabansa, ko uwarki da ubanki ba za su iya yi ba, amma alfarmar gimbiya ya bi ki da kallo. Au, ke ga mara kunya, ga isasshiya, ga mai bakin magana ko?" Duka wannan lokacin kamanninta ne suka dawo wa Ɗayyabu da ke tsaye. Ya haɗe hannayensa. Tabbas ba a taɓa kawo mace mai laushin da ta rinƙa kwana da su a saman katifa ɗaya tana cancana su ba irinta. Sannan ba a taɓa kawo macen da idan ka yi abin hukunci za ta hukunta ka ko a gaban ubanka ne ba irinta. Takan kashe dukiyarta domin baki ɗaya 'ya'yan. Ba ta taɓa ware tata ba, idan ta tashi wanka ɗaya bayan ɗaya take wanke 'ya'yan gidan. Daga shekara zuwa shekara ne. Da ɗan girmansa ma yana hankalce da ita. Ba ta taɓa dan ta zo kan tata 'yar ta tafi wanke ta ko tafi binta da lalama ba. Hararar da ta sakar masu ta cire ɗaurin da aka yi mata na Zahra Buhari, sannan ta dakatar da Ami ta ce, "Wallahi wallahi da ba dan idan na fita na tattaka ta ba, ni ma na raba rashin kunya a gaban Shahid ba, da sai na tattaka banzar yar nan take. Ki har tunani ma kike idan yana son ki ya aure ki ko?" Ummu Ami ta faɗa da ɗan ƙarfi. Ummu ta ce, "Oh shit, Ami please ki bar na haba. Wai ita uban wa tafi ne zuciya ne? Ke Najiba, ƙanwar bayansa ma za ki buɗe baki ki wani nuna baki damu ba dan an maki kishiya Nadiya ko? To ki yi wa Allah kar ki damu idan kina so ki ƙaro masa da barirar. Amma fa ki sani ko ubanki Mutallab da ya ɗaure maki gindi kike iya shege, ko uwar taki ga ta a tsaye, ko su yayin naki nasu na ba su isa Sultan Shahid gurnanin zaki na zaune su rinka iya shege ba.
Yau na ga ikon Allah. Dan a ɗaura miki aure da shi ba yana nufin har kin kai wajen da zaki masa iskanci ba ne ba. Ke ko murza namiji zaki ki murza a kuryar ɗaki ma, amma ba wai a gaban mutane ki nuna ke kin isa ba. Zaki daina bi na da idanuwa ne kina wuƙi-wuƙi da su, ki miƙe Najiba, ko sai na nuna miki wace ce Mariya bin Abdallah Ummu. Zabura ta daga zaunen da take a ƙasa, ta miƙe tana ƙara zaro idanuwan da sauri ta ani ƙoƙarin yin wajen Ammi, sai ƙara kallon mahaifiyar nata take yi. Har waiwayen Ummu take yi tana haɗa ƙafa wajen sauri. Ami ta kama ta ta jiyo ta kalli Ummu, ta yi kwafa ta ja ta suka shige ciki. Dama wacce ta saura dattijuwar nan ce kaɗai wacce za ta kimtsa ta, wato Fadimatu. Hankali kwance ta saka ta cikin wani irin ruwa mai ƙamshin gaske da sanyaya zuciya. Tana fitar da ita ta ƙara bin jikinta da wani mai lallausa mai sanyin ƙamshi shi ma. Wasu kayan barci da ke cikin kwalinsa ne ta ciro. Rigar fata ce doguwa da fan ɗinta da bra ɗinta. Rigar mai shegen kyau ce, abin ba a magana. Irin mai santsin nan ce, hakan yasa take bin jiki masha Allah. Cike da natsuwa ta zauna ta ƙara gyara mata gyaran gashin da aka yi mata. Wannan uwar kwalliya baki ɗayan an wanke ta an zubar da hodar. Kamanninta natural shine a tattare da ita. Baby face ɗinta ta bayyana, ga leɓenta mai kyan tsari. Man leɓe mai wani irin ƙamshi aka bi da leɓunanta. Kwalli kawai aka saka mata kafin a rufe mata bargo. Wani sassanyen ƙamshin turaren wuta ne ya shiga bin jikinta baki ɗaya. Har gashinta da kalar turaren gashin da aka mata amfani da shi. A yau dai Najiba kanta ta san kowa ya same ta a haka ya samu gata mai matuƙar girma da tsayawa a zuci. Hijab fari ƙar haɗe da alkyabba wata kalar bulo mai duhu sabuwa dal aka lulluɓa mata a saman suturarta. Zaune da ita tai tana kallon ta a hankali ta ce, "Najiba, ko me zaki tarar ki kasance mai yin biyayya da haƙuri. Ki sani ko me kike ji a zuciyarki ki danne sa, domin kuwa idan har kika rinƙa fallasa shi to fa ke ce a matsala, kin ji?" Kanta ta ɗaga a sanyaye domin baki ɗaya jikinta ya gama mutuwa ne. Wata faɗuwar gaba take ji, takan yi tunanin wai da gaske za ta je ɗakin mutumin da ke miji a gare ta. Wannan shiri da ake mata, shin hasashen da take ne zai faru da ita? Wannan rakiya ba kowa ya yi ta ba sai jakadiya. A lokacin da aka yi kiranta ita ce mafi dattijantaka. Ita ta raka Ammi, yau ga ta za ta yi rakiya ta uku a matan sarki. Cike take da fargaba, ta so ta ce a'a, ya za a raka masa mace biyu, sai dai babu hali, domin ta san idan da ba da saninsu ba, ba za a iya kai masa wata kuma a ƙara kai masa wata ba. A hankali suke takawa suna ƙara kusantar ɗakin. Yanzu yanzu ta dawo daga rakiyar Gimbiya Nadiya bisa umarnin amintacce ya shaida mata umarnin mai wuƙar yanka ne. Ta shiga ruɗu, mace biyu zai tare da ita ko menene?
Jiki sanyaye ta ƙarasa da ita tafkeken falon da ya kasance shine falonsa na ƙarshe, wato na sirrinsa, wanda matayensa ke shiga daga su sai ɗakinsa na bacci. Ta jima tsugunne kanta ƙasa tana jiran ubangidansa. Najiba da ke zaune saman kujerar da ta yi wa kanta masauki ta ɗaga kanta cike da natsuwa tana bin falon da kallo. Tabbas ba ta taɓa ganin wajen da ya burge ta irin wajen nan ba. Tsarin falon nan ya saka ta yin saranda cewar lalle sarkin Damagaram ba ƙaramin mutum ba ne. Sanyin AC ɗin ya saka ta yin laƙwas tana sauraron yadda cikinta ya ɗan fara neman agaji, domin a gaskiya yunwa take ji, rabonta da abincin kirki har ta manta, sai kuma sai kima mata abubuwa suke yi. Dubanta ta maido wajen jakadiya, kanta a ƙasa tun gurfanar da ita da ta yi. Hakan ya bata mamaki, tana dubanta ta ce, "Amma mama, ki ɗaga ki huta mana." Da sauri jakadiya ta ƙarasar da kanta ta shiga faɗin, "Allah ya taimake ki, ai ban gaji ba, Allah ya ƙara miki lafiya, gimbiyar gimbiyoyi, sannan ki da zama uwar gidan mai Damagaram." Murmushi Najiba ta tana ƙara kallon ta ce, "To tashi to, ko tashi ko ki tafi, idan ya zo zan ce da shi kina gaishe sa." Jakadiya kam abin ya gama kashe ta da mamaki, kai tana gaishe shi ita wa? Ƙarasar da kanta ta ringa neman afuwa da faɗin ba sai an ce tana gaishe shi ba. Wannan lamari ya ba wa Najiba nishaɗi, har ƙara kallonta take tana so lalle lalle sai ta ɗago kanta kamar wata wacce take gaban sirikinta. Ita dai jakadiya cike take da tsoro da al'ajabin Najibar, so take ta bata damar da za ta ƙara gurfanawa, amma Najibar ta hana. Najiba ta ƙara sakin murmushi ta ce, "Ki tashi ko ki ɓata min rai fa, na sallame ki." Ai kuwa da sauri ta ƙara gurfanawa tana Allah ya huci zuciyarta kafin ta miƙe ta yo waje da sauri. Najiba ta zaro idanuwanta a fili ta furta, "Kai, to me dan kin ɓata min rai? Lallai gidan sarautar nan na tare da wani lamari mai ban mamaki da girma." Komawa ta ta ƙara zaunawa da kyau ta shiga tunanin rayuwa. Salon ɗinta yaya yake tafiya?
Kuɗaɗenta ina aka killace mata su? Kayan aikinta shin ana kula mata da su? Domin fa za ta koma bakin aikinta ne, za ta nemi kuɗinta kamar yadda ta fara. Auren sarki ba zai hana ta nema ba. Kamar wasa zama ya same ta, tun tana ɗaga kanta tana kallon agogo har ƙarfe 1 dare yayi, bata ga alamun kowa ba, bata ji motsin kowa ba. A hankali ta cire ƙafafunta daga cikin lallausan takalmin da aka saka mata na bacci, ta ɗora ƙafafuwan nata saman kujerar nan, ta juya ce kwance. Ta maƙale ƙafafuwan nata sannan ta sauke alkyabbar daga jikinta baki ɗaya don ta ji daɗin baccin. A ƙasar ranta ta furta, ai da ganin jajayen idanuwan nan nasa na mashaya ne, mai yiwuwa ma an laɓe wani wajen ana aiki mara kyau. Kafaɗinta ta ɗaga tana ayyana ta fi nono fari, sannan ita kuwa da ta mare ni sai na faɗa wa Abi. A hankali ta lumshe idanuwanta tana mai neman bacci. Bacci take so ta yi ta huta, ta ajiye matsalolinta gefe, za ta waiwaye su ne ɗaya bayan ɗaya, domin a yanda ta fahimci rayuwa zuwa yanzu, idan ba ita da kanta za ta ɗaukar wa kanta mataki ba, to fa ba ta da wanda za ta faɗawa ya shige mata gaba. A hankali ta rinƙa lumshe idanuwanta tun tana cike da tunanin duniya da matsalolinta har ta fara gyangyaɗi.